Cewa ba ya so na.
Shi wane ne?
Shi mijina.
To me ya faru da ke ya ce baya son ki?
Haihuwa.
Eh. Wurin haihuwa wani matsala ta same ki? Muna so mu ji me ya faru.
To matsala dai haihuwa ce. An kai ma aiki an ka cire yaro. Yanzu ne ƙila ya ce ya ba so na. Tunda dore muna zaune lami lafiya. Amma yanzu ya ce ma uwayena baya so na, baya ƙaunata. Wannan auren uwaye ne. Amma dore muna zaune lami lafiya. Yanzu haihuwa ce ta kawo wannan abu. Shi ne ya ce baya so na.
To inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maza, ku ji tsoron Allah abin da ya shafi aure. Zaka ga maza idan suka ga yarinya, musamman abin da suka shafi ƙauyuka, sai su lallaɓa su ce a ba su ita. Daga ta samu matsala sai ka ga sun rabu da ita. Yanzu wannan da kuka gani, abin da ya shafi ta, sunanta Asma'u. Tana wani ƙauye ne a hanyar Abuja, wani yana zama a nan Kaduna. Bafulatana ne kawai ya ganta ya ce yana son ta. Bayan ya ce yana son ta, ta yi haihuwa ta farko lafiya ƙalau. To haihuwarta ta biyu da ta zo da matsala irin a har da yoyon fitsari ta zo, wai bawan Allah ne ya ce shi ya yi ƙoƙarin da zai yi kawai ya fita batunta. Dan Allah, a rayuwa ina ake irin wannan lamari? To yanzu yoyon fitsari take, ta rasa yadda za ta yi. Bari mu je ku ji yadda muka zanta da ita.
Cewa ba ya so na.
Shi wane ne?
Shi mijina.
To me ya faru da ke ya ce baya son ki?
Haihuwa.
Eh. Wurin haihuwa wani matsala ta same ki? Muna so mu ji me ya faru.
To matsala dai haihuwa ce. An kai ma aiki an ka cire yaro. Yanzu ne ƙila ya ce ya ba so na. Tunda dore muna zaune lami lafiya. Amma yanzu ya ce ma uwayena baya so na, baya ƙaunata. Wannan auren uwaye ne. Amma dore muna zaune lami lafiya. Yanzu haihuwa ce ta kawo wannan abu. Shi ne ya ce baya so na.
Bayan an yi haihuwa, da aka yi aiki, akwai wata matsala ne da ta biyo baya?
An samu matsala wajen wannan, wajen fitsari. Shi ne matsala.
To yoyon fitsari kike ko mene?
An dai je an yi aiki, har yanzu ba a cire ledar ba. Shi ne aka ce mu tafi gida, an ka ce sai an mun magani za mu tafi. Za mu tafi gida in an je an cire leda. Yanzu maganin aka yi.
Yanzu shi ya ɗauki nauyin yin magani?
Ana dai nan ana yi da ƴan uwana da shi.
Amma shi me ya ce?
A shi yanzu ya cire hannun shi. Ya ce abin da Allah ya hore mashi shi zai ba.
Yanzu ke yanzu wane hali kike ciki?
Wane hali nake ciki? Gida za ni.
Da ciwon za ki je gida ba ki warke ba?
To inda ƴan uwana za ni.
Eh, daga ina ya auro ki?
Wannan muke. A da wannan Abuja.
To da aka yi auren ina ya kai ki?
Muna nan garin.
Kaduna ko Zamfara?
Kaduna. Ai yanzu mama na ta zo nan ɗaki na ne.
Nan gidan auren ki ne?
Nan gidana ne. Jiki da sauƙi, ya fara sauƙi.
To irin wannan gashi ba ki da lafiya, gashi kuma ba wani kula ake da ke ba. Yaya kike ji yadda yake damun ki da ciwon kuma da kuma yi raɗaɗin zuciya?
To ciwo kan ga nan.
To al'umma, bayan kun ji yadda muka zanta da ita, Maryam ita ce mama wannan yarinyar Asma'u, saboda damuwar da suke da ita akan damuwar da suke akan wannan ‘yarsu na yoyon fitsari, ko mijin ya ce shi ya riga ya ƙoƙarin shi, ba zai iya kula da ita ba, shine ta zo a kai ta asibiti, daga nan ta wuce da ita gida. Wai ita ma ku ji yadda abin ya dame ta yadda muka zanta da ita.
Wannan dai haihuwa duk ita an mafarin haka nan. Kuma yanzu daga haka nan ita ka gani ita ma ai ba ta da tsoho, sai dai ƙanin tsoho ɗaya gare ta. Eh, shi ne ran na ya zo na ya ce ka to in dai jinyar ga dai ba ta daina niya, to a ɗauke shi dai a tai can da ita dai gida. To ai ka gani da an kai mata aikin, ai da an ka cire yaron. To da nan kuma sai an ka ce kuma ga yoyon fitsari, kuma da nan sai an ka ce ai sai an sa mata roba. An ka ce sai an ɗebe mata, to har yau kaga ba a ɗebe mata ɗin ba. Sai zuwa jibi za a ɗebe mata.
To shi mijin nata yana ina?
Yana can ai kasuwa wurin sana'a tai.
To game da ciwon shi me yake faɗa?
A to daɗa. Waccan asibiti waccan an kai ta. To ai waccan kan da an kai ta ka gani ya ce to shi kan da yanzu ya dai iya kawai ne. Saboda Allah da Annabi, to tun da dai wancan kan gaskiya wancan san har da an ka ebe yaron nan kan gaskiya iyakar ɗawainiya ya yi.
Ya yi ɗawainiya. To yanzu ko da an ka ƙara ce a mai da ita, ya ce to gaskiya shi yanzu bai da halin da zai ƙara ce a mai da ita. Amma ba da in muna da hali da ƴan uwa don mu tattara a mai da ita. To an ka mai da ita can ma har likitan ma shi ya taimaka dai mata komi da komi.
Yanzu wane hali take ciki na raɗaɗin ciwon?
Na yanzu? To yanzu da ai sai ta ce tana kwana da zazzaɓi, kuma sannan kuma kaga ai ba a yi mata wannan abun ba ko. Yanzu kan dai in Allah ya gwada mana tahiya muka da ita, tunda dai babanta, ƙanin babanta ya ce a tai da ita gida, a mai da ita gida da ƴan uwanta. Tahiya za mai da ita.
To amma lokacin da ya zo aurenta ba ta da manema ne kuka ba shi, ko ya aka ya samu aurenta?
To daɗa. Allah ne ya ci da shi aka kaga sai yanzu tahiya ta tahiya, kaga yanzu zai mata walakanci ko.
To lokacin wa ita ta gan shi ta ce tana son shi ko?
A'a. Ita fa ba ta fa gane shi ba, tun da fa ita ai bata zo gidansu ba, shi ya zo gidanmu. Shi ya zo gidanmu da danne ce shi ya ga abin da kai mashi. Kaji. Sannan ma uwaye suna nan, to yanzu ko uwaye duk ba su.
Yanzu menene kuke buƙata da ita wannan yarinya taki ɗin? Za ki bar ta nan ne ko za ki tafi da ita inda?
A'a, yanzu kan ai tunda ka gani yanzu ai ƙanin babanta ya zo rannan ya ce a mayar mashi da ita gida. Yanzu gida za mu da ita.
Amma auren nasu ya kai shekara nawa?
To ni kan gaskiya ban lissafa ba, ban sani ba wannan, sai dai babanta dai za a tambaya.
Sun daɗe da yin auren?
Eh, a to sun daɗe kan tunda har ga yaro na ai ya girma ɗan ka gani shi ɗan mai jaka nan jawur da shi ko. Shi an na fari.
Wannan ba haihuwa ta fari ba ce?
A'a, wagga ta biyu ce ta yi. Annan dai an na fari.
To, ya kuke ji da irin iyayen da suke zuwa su ce a ba su ‘'ya'ya, bayan an ba su kuma su zo suna wulaƙanta?
To daɗa. Shi da ai ya kuma shi da dabara ai.
Yanzu irin haka in aka zo ku aka ce ku ƙara ba wani aure irin haka, za ku ba shi?
A'a, wallahi kan ba mu bashi ba Allah an. Tunda kaga dai walakanci ne ya muna ko. Kaga dai ai baka ji daɗi ba saboda Allah da Annabi, tunda kaga dai tana lahiyar ta ɗauko ta ba da tana da ciwo ba, kaga dai tana da ciwo ka gurin ta ko. Shin wannan ku kuma kai ka gani wannan ainihin Allah ne, tunda Allah ne ya samu ta ko kuwa Allah ba ne. To ka gani.
Yanzu kuna ganin lokacin da tana lafiya talau ba zai ce ta koma gida ba?
A'a. Sai dai in ta tafi unguwa. Ya ce ma babanta shi bai taɓa son ta ga rayuwa ta ba. Ko da ma an dole ne an kai mashi, kuma Allah ya ce da sani shi ya zo gidanmu ya ce yana son ta, amma yanzu ka ji ya ce ba ya son ta yanzu da yake ya ga ba ta da lahiya ko. Ai ba ita ta samu kanta ba, ko ita ta samu kanta? Allah ne ya samu ta ko.
To yanzu kamar wannan bidiyon da kuke gani, mamar ce ta ɗauke ta za ta tafi da ita domin a ci gaba da duba ta, a koma da ita garin su can hanyar Abuja ɗin. To za mu ƙara cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga ƙarshe wannan matashiyar dai Allah ya mata cika. To yanzu shi wannan mijin wani alhaki ne zai ɗauka idan an je lahira da nan duniya gabaki ɗaya? Yanzu sanadin rashin kula ta Allah ya sa ta rasu. Sai dai mu ce wallahi maza a ƙara jin tsoron Allah. Allah ya ƙara ba mu da mugun ji da mugun gani. Muna godiya ta yadda kuke bibiyar mu.